Hukumar 'yan sandan Kano sun sallami Sheikh Lawan Triumph daga ofishinsu. Tabbas a wannan lokacin babu abin da jihar Kano take tsananin buƙata daga gurin dukkan musulmai na faɗin duniya kamar addu'a. Domin kuwa tabbas wata guguwa ta taso wanda in ba Allah ne ya kawo agajinsa ba za a iya yin ɓatacciya, za a iya yin ɓarna mai girman gaske, uwa uba ma za a iya rasa rayuka. Lamarin babban malamin izalar nan Sheikh Lawan Triumph ya fara zama abin tsoro, abin razani a duk faɗin jihar Kano, domin kuwa 'yan uwansa waɗanda suke aƙida ɗaya wato 'yan izala sun tsaya tsayin daka, sun ja layi, sun kuma ce ba gudu ba ja da baya, duk abin da zai faru a Kano sai dai ya faru, amma suna tare da Sheikh Lawan Triumph. To babban abin firgicin da tsoro shine yadda 'yan izala suka ja wannan layin na tirjiya, haka su ma ɓangaren 'yan ɗariƙa sun ce wallahi tallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ya zama dole a hukunta Sheikh Lawan Triumph akan abin da ya aikata na raini da wulaƙanci da ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai bari ku ji yadda ta kasance a lokacin da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano suka gayyaci wannan babban malamin izala wato Sheikh Lawan Triumph akan wannan rikita-rikita, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. CP, barka da wannan lokaci.
To, barka mu da dare.
A baya-bayan nan kun tattauna da malamin addinin Islama a Kano, ko kun ce kun gayyace shi, a Sheikh Triumph, kamar me kuka tattauna?
To, abu da muka tattauna shi ne mun samu rahoto cewa akwai wani wa'azi da ya yi, to kuma wa'azin bai musu daɗi ba, to muka ga yana da abun yana zai iya kawo tashin hankali a Kano, jihar Kano baki ɗaya da kuma ƙasa. To sai muka gayyace shi sai ya zo. To aka ba ma shi kaɗai ba, saboda mun gayyaci malamai da ɗan dama da suka zo, sanannun malamai, to suna wurin, sai shi kuma Allah ya kawo shi a lokacin. To muka samu muka tambaye shi ga abin da yake faruwa, me zai faɗa. To a wurin ya play mana, ya sa mana wa'azin da ya yi daga wayar shi ta hannu, muka ji abin da ya faɗa. Su ko malaman da suke wurin su ma suka tofa albarkacin bakinsu, aka fahimci abin da ya faɗa da kuma inda abin ya taso.
A cikin wannan tattaunawa da ta wakana tsakanin shafin DW Hausa da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, a daidai wannan gaba an tambayi kwamishinan 'yan sandan cewa su ne da kansu a bisa ra'ayin kansu a matsayinsu na 'yan sanda suka ga akwai matsala a karatun malamin suka gayyato shi ofishinsu, ko kuwa a'a wasu mutane ne suka kai musu ƙorafi dangane da karatun malamin. Sai kwamishinan na 'yan sandan Kano ya ba da amsar tambayar kamar haka.
A gasa a wannan zamani yawanci mukan samu bayanai na sirri daga su jami'anmu da suke mana bincike na sirri, sukan gaya mana abin da ke faruwa a cikin gari da kuma ƙasa. Sannan kuma ka diba social media da yawa an ta rubuce-rubuce na dandalin sadarwa, ana ta rubuce-rubuce na ɓatanci da kuma na tada hankali. To wannan shi ya jawo hankalinmu muka ce to ya kamata mu kira shi. To bayan mun kira shi kuma daga baya ko mun samu lata da wani ya rubuto cewa kuma suna ƙorafi a kan shi.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya sake amsa wata tambayar cewa bayan sun gayyaci Sheikh Lawan Triumph sun tattauna da shi, shin ya amince zai canza salon karatunsa ne ko kuwa a'a yana nan akan bakarsa akan tsarin irin karatun da yake yi?
To shi abin da yake magana shine da'awar da yake da wa'azin da ya yi bai saba ba da kan wa'azi da yake na musulunci, kuma shi a cewar shi wani ya faɗi maganan, shi kuma gyara ya yi, ya ƙara ba da haske kan maganan, kan hadisin da wani malami ya kawo. To kuma a wurin tunda akwai malamai da dama a wurin, su ma suka tofa albarkacin bakinsu.
To tun da dai Sheikh Lawan Triumph a lokacin tattaunawar ya faɗa wa kwamishinan 'yan sandan Kano cewa shi fa karatun da yake yi akan daidai yake yin sa, kuma haka tsarin karatun yake, don haka shi bai ga wata matsala ko kuma wani aibi a karatunsa ba. To a daidai wannan gabar an sake tambayar kwamishinan 'yan sandan Kano cewa shin Sheikh Lawan Triumph ɗin zai ci gaba kenan da irin tsarin karatun da yake yi, duk irin waɗannan bayanan da suka haddasa rikici, tunda ya ce akan daidai yake, zai ci gaba da yin su kenan?
A to shi ka san da'awa kamar wayar da kan mutane ne, to kaga kowa da irin salon shi. To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shawara cewa dole a riƙa kallon ana sara na duba bakin gatari, a riƙa yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashin hankali. To shi ma mun dan gwada mashi, to shi kuma ya fahimta da abin da muka gaya mashi.
Tambaya: me hukumar 'yan sandan Kano za ta iya faɗa akan maganar zaman lafiya, musamman idan aka yi la'akari da wannan rikici da ya taso daga ɓangaren Sheikh Lawan Triumph?
A to ai zaman lafiya ya samu, saboda an ka kalla shine mun yi wannan tattauna da shi a ranar Alhamis da yamma, to kuma a jiya Juma'a ana zaton za a zo a yi tashin hankali a masallacin da yake limanci, ɗaya na Triumph, ɗaya kuma na Bacirawa, Rijiyar Lemu. To duka an yi sallar Juma'a lafiya kuma an gama lafiya kuma babu wani tashin hankali. Kuma in ka je lokacin duka dai ba mu yi guya ƙasa ba, mun tura jami'an mu na tsaro duka ko ina daga masallatan da din da ya kamata mu yi da kuma cikin gari, ko muna ta jin bayanai na sirri suna zo mana. To abin da muke ji da yanzu babu wani abu na tashin hankali a ta wannan fannin a Kano.
Tambaya: wasu za su iya tunanin cewa wannan gayyatar da hukumar 'yan sandan Kano ta yi wa Sheikh Lawan Triumph akan karatun da yake yi, sannan kuma dubunnan mutane suna sauraron karatunsa suna kuma ƙaruwa da ilimin da Allah ya bashi. To wasu za su ga kamar wannan gayyatar da 'yan sanda suka yi masa za ta iya tauye masa haƙƙinsa na ya bayyana wa duniya irin ilimin da Allah ya bashi. Kwamishinan 'yan sandan na Kano ya yi ƙarin haske akan wannan batu da wasu ke tunani.
A to ai mu kira shi dama shari'a commission ma ta kira shi. Shari'a commission ta Kano ta kirawo shi kuma sun zauna. So da suka zauna ne, to bayan ya gama kuma ya zo wurinmu. To mu ba mu taɓa mai hakin shi ba, mun ji bayanin shi ne, to kuma Allah ya sa malamai na wurin, to kuma suka yi bayanan su kuma suka daidaita abu. Kasan shi abu ya kamata a ji ba'asin sashe guda biyu, to duka kuma aka ji kuma aka ba shawarwari da za a samu. Abu da muke so shine a daidaita abu, a tattauna shi kuma a samu zaman lafiya.
Tambaya ta ƙarshe, to shin 'yan sandan jihar Kano wanne irin mataki suke ɗauka domin tabbatar da haƙiƙanin tabbaci cewa ba su take haƙƙin kowa ba ko kuma ba sa take haƙƙin kowa? Ga kuma abin da kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya faɗa akan wannan tambaya.
To abin da muke shi gaban da ya faɗa maka shine mu saurari mutum. In mutum wanda ya kawo ƙorafi da wanda ake ƙorafi a haɗa su, a ji ba'asin su, a ji bayanin su, abin da muke iya mu yi wanda ba mu yi tunda abin da ya shahi addini, to kaga shine muke jawo su 'yan shari'a commission a zauna da su kuma su yi bayani a samu daidaituwa don a samu zaman lafiya. Mu a kullum abin da muke so shine a kai zuciya nesa kuma a samu zaman lafiya. To saƙona shine kullum mutanen jihar Kano shine a riƙa kai zuciya nesa kuma a riƙa fahimtar abu yanda wani ya fahimta ba haka wani ya fahimta ba. To duk da haka mutum kar ya ɗauka na shi ne daidai, na wancan ba shi ba ne daidai. To kullum a zauna a tattauna a samu matsala ta zamantakewa, a samu zaman lafiya na kwanciyar hankali da jama'a, saboda Kano gari ne na cinikayya da kasuwanci.